Rikicin Najeriya da Nijar, ko kuma mu ce rikicin ƙungiyar ECOWAS da kuma wato ainihin ƙasar Nijar, sakamakon juyin mulki da Abdurrahman Tchiani ya yi. To haƙiƙa babu shakka da akwai abubuwa masu matuƙar muhimmanci wanda ya kamata a ce mutane sun tsaya sun lura sosai. Kafin mu shiga cikin wannan bidiyon, da farko ina ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da kasancewa da ku a wannan lokaci. Ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji subhanahu wa ta'ala muke fata ya mana gudunmawa cikin dukkan abin da muka sa a gaba, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada a manta dai, da yau aka fara zuwa wannan tasha, to ai ƙoƙari a danna mana subscribe a kuma danna alamar ƙararrawa. Hakan zai sa a rinƙa samun dukkan bidiyon da muke ɗaurawa ko da yaushe. To haƙiƙa babu shakka, kamar yadda na ce, akwai wasu abubuwa masu matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske wanda ya kamata a ce mutane sun sani. Sau da yawa za ka samu wasu ƙasashe ne ke ƙoƙarin yunƙurin ƙulla wasu abubuwa a yankin Afirka da zarar ka ga yana faruwa. Musamman irin waɗannan abubuwan da kake gani, za ka samu wasu abubuwa ne wadda kitsatstsun abubuwa ne, already dama ana son a kitsa irin waɗannan abubuwan ne. Misali, irin wannan rikicin da kake gani, in ba ku manta ba, ai ana yaƙi yanzu haka a ƙasar Ukraine da Rasha, akwai rikicin da ya haɗa su, wanda wannan rikicin ake ta harsashen cewa zai iya kawo wato ainihin rikici tsakanin wato rikicin duniya na uku, wato yaƙin duniya na uku. To sau da yawa za ka samu wani lokacin sukan yi nazari idan sun ga abu na ƙoƙarin faruwa a yankinsu, sai su san yadda za a yi, ya za a yi wannan abun ya fi zama a yankin wato ainihin Afirka. In ba a manta ba, matsalar corona sun creating nata a yankin su, amma daga baya da suka gane cewa zai illata su sosai, sai suka wato ainihin yi ƙoƙari suka magance matsalar. Wanda in ba ku manta ba, Amerika tana cewa inda abun zai fi wato ainihin worse, ya fi lalata rayukan mutane, shine Afirka, ta ce Najeriya shine mafi girma ma. To za ka ƙara gane dai cikin komai da duk wani abu da zai zo wanda yake so yake nema ya zama wa duniya matsala, za ka ga Najeriya, Afirka suke jefo shi ko kuma suke ƙudurin ya zo ko da a ce bai zo ba. To waɗannan abubuwan ya kamata a ce mutane su lura sosai. Ita Rasha tana daga cikin ƙasashe wadda ba sa ga maciji da Amerika. Amerika ita kuma tana da alaƙa da ƙasar Faransa. Faransa kuma ita ta raini ƙasar Nijar. Ita take ci gaba da rainonta ma yanzu ko don bata yaye ta ba. Duk labari ne cewa da ake an 'yanta su. Don ba su 'yantu ba, don me? Don har yanzu suna ƙarƙashin su ne, gwargwadon yadda suka so a yi abu, gwargwadon yadda za a yi a ƙasar Nijar. In ka ga mutum an yi tsaye da shi zaɓe ma ya ci, to dama kawai ya ci ne da izinin Faransa. Musamman yadda za ka ga abubuwan nasu ke fahimta, ke lura. Kuɗinsu na ƙasar Faransa ne, ma'adanansu da ake haƙewa Faransa ne, komai da kake gani yana wakana Faransa ne. Hatta wani abu in za a yi a ƙasan ko haƙar ma'adanai irin su fetur da su waye, za ka samu duk da sa hannun Faransa ne. In Faransa ba ta yarda ba, ba za a yi ba. Akwai abubuwa da yawa wanda za ka samu in ba a samu, in Faransa ba ta yarda ba, ba za a yi ba. Shi kanshi Muhammad Yusuf, ai Muhammad Bazoum ɗin da ake magana an tsige shi, yana da alaƙa ƙwarai da gaske da ƙasar Faransa. Gwargwadon wato ainihin yadda ka ƙulla alaƙa da ƙasar Faransa, gwargwadon yadda za a iya barin ka. Babu shakka waɗannan abubuwan da yawa suna cikin abubuwan da ya kamata mutane su lura sosai. Sannan kuma shi wannan juyin mulkin, sau da yawa wani lokaci akan samu matsala. Wato matsalar da ake samu shine wani lokaci sukan bijirar da cewa ga dalilan da ya sa suka yi wannan juyin mulkin. Sukan ce matsalar tsaro, kamar yadda shi ma wannan Abdurrahman Tchiani ya faɗi, matsala ce ta tsaro, matsala ce ta matsalar wato ainihin tattalin arziki. To sau da yawa za ka samu irin waɗannan matsaloli ɗin idan sun faru ba sa haifar da ɗa mai ido ko da an yi juyin mulkin, ba a samun maslaha ɗin. Dalilin da ya sa da kuma abubuwan da zai sa ku gane haka shine, ai akwai wasu ƙasashe a Afirka nan wanda an yi wannan juyin mulkin amma kuma bai kawo wato ainihin maslaha na matsalar tsaron ba. Kamar irin su Mali da wasu ƙasashe da inda za ku tsaya ku ta lissafi, za ku ga har yanzu abin da suka yi ihu a kai lokacin farar hula na kai, yanzu ɗin ma da sojojin suka ansa shi ne ke kai. To sau da yawa za ka samu matsalar ba ta cika gushewa ba ne idan an yi juyin mulkin. Wani lokaci kuma akan samu matsala tsakanin sojojin su ma, matsala ya auku. Shine za ka samu ƙila sojoji su ma waɗannan su yi ɓangaren su, waɗannan su yi ɓangaren su, saboda wannan yana ganin ya kamata a bashi muƙami kaza, ƙila a ƙi bashi. Wancan yana ganin ya kamata a bashi muƙami kaza, a ƙi bashi. Wannan yana ganin shi ma kaza ya kamata a bashi, sai a ƙi bashi. To sai su wawware, wancan ya ware, kamar za ka samu a ƙasar wannan, me yake da suna ne, Mali.
Da Libya, ina ganin duk sun samu makamantan irin waɗannan. Amma ba haka ba ne, to makamantan abin da zai faru kenan dai. Aka samu waɗannan sun ware, sai 'yan adawa, wato sojoji masu adawa da gwamnati, su ma su wawware, sai ko ina a shiga faɗa da rikici da sauransu. To ka ga za ka samu nan ma wata matsala ne mai mazaunin kanta wanda yakan faru idan an yi juyin mulki. Babu shakka irin waɗannan da makamantan waɗannan duk suna nan suna ta faruwa. Wani lokaci maslaha ne, ƙila ta yiwu in Allah ya ƙaddara an samu mutumin ƙwarai sojan, an kuma samu nasara cikin ikon Allah, sai a magance matsalar. Wani lokaci kuma in Allah Ubangiji ya kawo jarabawa, sai ka ga an samu akasin haka wadda ba a fata. To Allah Ubangiji dai muke fata ya kawo mana sauƙin abu. Sannan kuma abin da ya kamata mutane su sani game da waɗannan abubuwan duk da ke faruwa da yunƙurin shi Bola Tinubu da sauran wasu abubuwa, za ka samu duk tsare-tsare ne kawai ta ƙasar Faransa. Wanda in sha Allahu Rabbi za mu yi magana akan abin da ya shafi wannan matsalar ta yaƙar ƙasar Faransa, a yaƙar ƙasar Nijar da ƙungiyar ECOWAS za ta yi. Wanda duk da cewa daga cikin tsarin ita ƙungiyar ECOWAS baya daga cikin tsarinta shine yaƙar wata ƙasa don an yi juyin mulki. Wannan shine. Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Allah ya kawo zaman lafiya a Nijar da Najeriya da sauran dukkan ƙasashen da suke fama da matsalar tsaro da matsalar kashe-kashe da matsaloli na tattalin arziki. Duk Allah ya magance mana, ya kawo mana cigaba ƙasashenmu na Afirka, a samu zaman lafiya. Alfarman Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kada a manta dai, idan yau aka fara zuwa wannan tasha, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, a kuma danna alamar ƙararrawa. Haka zai sa a samu dukkan bidiyon da muke ɗaurawa ko da yaushe. Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Daga nan nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.